آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, gidan talabijin ɗin Hausa Wisal TV, bayan sallamar musulunci da kuma yi muku fatan alkhairi, darasinmu na yau ci gaba ne cikin jerin darussanmu masu albarka masu fa'ida wadda muke yin bayani akan rukunnan imani. Cikin karatuttukanmu na baya masu yawa mun yi bayani akan rukunin farko, imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi bayani akan imani da mala'ikunsa, ma'ana rukuni na biyu. Haka kuma mun yi magana akan rukuni na uku, imani da manzanninsa. Na huɗu, imani da littattafansa. Muka tsaya a bayaninmu kan rukuni na biyar wadda muka ce yana da matsaloli da yawa a ƙarƙashinsa. Wannan kuma shine imani da ranan ƙarshe, al'imanu bil yawmil akhir. A cikin karatuttukanmu na baya mun ce maluma suna ambatawa cewa cikin al'imanu bil yawmil akhir akwai matsaloli da suke faruwa a nan duniya kafin wato a je filin kiyama. Duk su ma ana yin ilhaƙinsu, ana shigar da su cikin wato matsalolin da ake tattaunawa a kansu a ƙarƙashin imani da ranar ƙarshe, wadda kuma wajibi ne kowane musulmi ya gamsu ya yi imani da su ɗaya bayan ɗaya. Waɗannan abubuwan suna da alaƙa da alamomin tashin alƙiyama, ƙananan su da manya-manyan su, wadda mun yi bayanin su dalla-dalla. Sa'an nan mutuwa, dole ka yi imani cewa wani lokaci da Allah ya ƙayyade zai zo ga kowace rai wadda za ta ciratu ta tashi ta ƙaura daga gidan aiki zuwa gidan sakamako. Sa'an nan bayan mutuwa, wadda Allah ya hukunta zai shiga kabari, da ma wadda Allah ya hukunta ko wata kura ko zaki ko wata dabba mai farauta ce za ta cinye shi, ko ya yi hatsari ta yadda ba a samu gawarsa ba balle a ce an binne shi cikin kabari. To duk dai waɗannan nau'uka na mutane, wanda ya shiga cikin kabari da wadda bai shiga kabari ba, a cikin kabari ɗin akwai tambaya, akwai ni'imar kabari, akwai azaban kabari, gwargwadon amsa da bawa ya bayar ga tambayoyin da aka masa. Tambayoyin kuma za a tambayi mutum wane ne ubangijinsa, menene addininsa, wane ne annabinsa. In amsan yayi kyau wadda mumini Allah zai datar da shi ya amsa su, to a nan sai kaga an ni'imtar da shi daga ni'imar aljanna wadda take siɗaɗo masa ta zo masa har cikin kabarinsa. Saboda Allah ya sanya ni'imar aljanna ɗin nan takan bijiro wa bawa tun a cikin kabarinsa ya fara ni'imtuwa da ita. Kamar yadda kuma wadda Allah ya hukunta bai amsa tambayan ba, kafiri ko munafiki, shi kuma azabar kabari za ta fara samun sa, ko azabar wuta za ta bijiro masa cikin kabarinsa. Kamar yadda salloli za su rinka zuwa tunda ya tozarta su bai yi su ba, in munafiki ne, ko kuma ya yi su da kasala, ko kuma a yayi ne kawai sabida tsoron kar in za a yaƙi a yaƙe shi a ce kafiri ne sai sallan, ba wai ya yi su ne saboda ya yi imani cewa kowane bawa ana neman ya yi sallah ba. Wannan mutumin sallarsa za ta rinka zuwa masa tana tsoratar da shi, tana zama dalilin azaba a gare shi. To a taƙaice abubuwan da dai suke faruwa kafin mutuwa na alamomin tashin kiyama da wadda suke kasancewa bayan bawa ya mutu a cikin kabarinsa na ni'ima ko na azaba da tambayan kabari, duk suna cikin mas'aloli da ake tattauna a kansu a ƙarƙashin tushen magana na al'imanu bil yawmil akhir. Sa'an nan cikin karatuttukanmu na baya, gabar da muka tsaya shine alba'ath, tayar da mutane bayan sun mutu.
Wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da wajibi ne mumini ya yi imani da shi, wajibi ne musulmi ya yi imani da shi dangane da imani bil yawmil akhir. Dole ka yarda cewa bayan mutuwa ɗin nan Allah zai sake dawo da jikin da ya rayu a duniya, a haɗa shi da ran da ya rayu da wannan jikin tare su biyu. Ba wai jikin za a dawo da shi kaɗai ko kuma ran ne za a dawo da shi kaɗai kamar yadda wasu wadda su yi imani na haƙiƙa ba suke faɗa. Wasu daga cikin falasifas sun faɗi irin wannan ma'anan cewa dawo da mutane da aka ce za a yi bayan sun mutu, to ma'adul arwah ne, rayukansu ne za a dawo da su, ba wai jikin da ya rayu da wannan. Amma ingantaccen magana, da jiki da rai za a dawo da su a gwame, kamar yadda suka yi aiki na ƙwarai sai su samu sakayyansu kan wannan aikin a wajen Allah. In kuma munana aiki suka yi, shi ma sai su samu sakayyansu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To gabar da za mu tashi a wannan darasin namu a kanta shine abin da ake kiransa hashrul khala'iq min quburihim wa ghairiha ila al-mawqif. Abin da ake nufi da wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala zai tattara halittu na mutane da aljanu da ma sauransu wadda suke cikin kabarinsu, a tattaro su, da kuma wadda ma bai samu ya shiga kabarin ba, a tattaro su gaba ɗaya zuwa ga filin da za a yi hisabi. To wannan shine gaba na gaba wadda a kansa za mu yi darasinmu na yau insha Allah. Lallai shi alhashir, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayaninsa, kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ya yi bayanin yadda lamarin zai kasance. Saboda waɗannan matsalolin da wadda suka gabata da wadda za su zo, yawancinsu ko in ce dukansu matsaloli ne na gaibu. To masail na al'imanu bil yawmil akhir da al-mabahith da ake tattauna a kansu matsaloli ne na gaibu, baka san su ba. In ko gaibu ne, to ana jiran ko bawa zai jira ya samu nassi, ya samu aya, ya samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi bayanin wannan abin, sai ka yi imani da shi kamar yadda ayar ko hadisin ko aya da hadisin suka yi bayani. Saboda baka isa ka hararo ko ka gano abin da kwakwalwanka ko zakakurancinka ba. Don haka abin da ake nema a wajen kowane musulmi ya tsaya ya fahimci waɗannan matsalolin daga nassoshinsu, sai ya yi imani da su kamar yadda suka zo a cikin dalilai na shari'a. To ita wannan matsala da muke magana a kanta, hashru aljinni wal ins, hashrul khala'iq min quburihim wa ghayriha ila al mawqif, nace ayoyi da hadisai sun yi bayaninta. Daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana cewa wa hasharnahum falam nughadir minhum ahadan. Allah ce sai muka tara su, ba za mu bar mutum ɗaya ya zama baya nan ba, ba za mu bar halitta ɗaya ta zama bata nan ba. Dukan waɗannan halittun da suka rayu a nan, bayan sun mutu sun ɗau lokaci a cikin kabarinsu, to Allah zai sa a yi busa cikin ƙaho. Bayan an yi busa ɗin sai a tara su a gu guda, al-mawqif, wajen da za a tsaya a yi carko-carko a gaban Allah subhanahu wa ta'ala har zuwa lokacin da zai hisabi wa bayansa. Shi ne Allah yake cewa yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaban ubangijin halittu gaba ɗaya. Mutane za su tsaya a gaban ubangijin halittu gaba ɗaya. Kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin yadda za a yi hashru ɗin nan, yadda za a tattara mutane da yadda za a fito, da cewa mutane za su fito ba tufa, ba riga, ba wando, ba hula, ba takalmi, yadda dai aka halicci mutum, kama bada'ana awwal khalqin nu'idu, haka Allah zai dawo da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi daga Ibn Abbas yana cewa tuhsharuna hufatan uratan ghurlan. قالت عائشة فقلت يا رسول الله الرجال والنساء ينظر بعضهم إلى بعض، فقال الأمر أشد من أن يهمهم ذاك. النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم yana cewa za a tara ku ya ku mutane, ƙafanku ba komi, wanda ake kiransa funtu, ba shi da takalmi, uratan, jikinku ba riga, ba wando, Ba hula, ba agogo, ba wato tsirara. Za a tayar da mutane ba takalma, sa'an nan tsirara. Ƙari akan wannan ghurlan, ba kaciya, loɓa, ba kaya, ba komi. Aisha radiyallahu anha da ta ji wannan sai abin ya ɗaga mata hankali. Maza da mata, ta ce ya ma'aikin Allah, ya ma'aikin Allah, za a tayar da mutane tsirara, mazansu da matansu, sashi yana kallon sashi. Ar-rijalu wan nisa yanzuru ba'dhum ila ba'd. Kaga macen da sitira da rufe kanta da damuwa da ta kasance cikin tufa na shari'a ya zama shine abin da ke gabanta, dole in ta ji wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi irin wannan tambaya. Shine kuma ummuna Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha take cewa ya Rasulullah, za a tayar da mu tsirara, mazanmu da matanmu, sashi yana kallon sashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya nuna mata girman lamarin kiyama, ya fi ƙarfin sashi ya tsaya yana kallon sashi, sai yake cewa al'amru ashaddu min an yahummahum zak. Lamarin tsananinsa ya fi ƙarfin ya zama damuwar mutum shine ya ga al'auran ɗan uwansa. Ya Allah, ka tseratar da mu, ka sanya mu cikin bayinka da in suka tsaya a gabanka za ka musu hisabi, hisabi mai sauƙi. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka da in suka tsaya a gabanka za su karɓi littattafansu ta hannayen damansu. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka da za ka rufa mana asiri yau mutubular sara'ir, ranar da za a tona asirin mutane. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka da za mu tsira a kiyama, mu zama daga cikin waɗanda za su rabauta da aljannarka. To dai wannan wani ne daga cikin hadisai wadda yake magana akan alhashir, yadda za a tattara mutane da kuma yanayin da za a tattara su, babu takalmi, babu riga, babu wando, babu hula, babu komi. Ƙari akan haka kaciya, saboda Allah babu kaciya, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kama bada'na awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka fari halitta a farkon lamari to haka za mu dawo da shi. Halitta kuwa ta zo ba kaciya, don haka za a sake tasowa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala babu wannan. Ga kuma ayoyi na Qur'ani kamar faɗinsa wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, da nasoshi da yawa da suke tabbatar da wannan abin. To idan aka tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, za a tsaya na dogon lokaci, za a shiga cikin wani hali, za a shiga cikin wani hali, sabida rana za a kusanto da ita sama da kan mutane, mutane su shiga hali na zafi da gumi da wahala. To anan ne fa halitta za su yi tunanin cewa su nemi a cece su, a yi ma hisabi wa kowa, kowa ya san ina ne makomarsa. To a wannan lokacin wastishfa'uhum ila ulil azmi min ar-rusuli litakhlisihim mimma hum fihi min ash-shidda. Bayi za su nemi istishfa, shine talabu ash-shafa'a, za su nemi a cece su. A tunaninsu sai su ga cewa wadda suke ga a wannan yinin zai iya magana wa Allah subhanahu wa ta'ala su ne manya-manya daga cikin manzanninsa. Ba ga kowa daga cikin manzannin Allah za a tafi ana neman ceto zuwa gare shi ba. Nassoshi na shari'a sun nuna cewa za a tafi wajen annabawa ne da manzanni guda shida. Farko dai babanmu gaba ɗaya Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam za a je wajensa a nemi ya ceci mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hisabi wa bayansa domin ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta, a fita daga tsanani da aka samu kai a ciki. A wannan lokacin kamar yadda hadisi ya bayyana, Annabi Adam alaihi salam shine farkon wanda za a je wajensa. Sa'ad nan sai Annabi Ibrahim, shi kuma ya ce a je wajen Annabi Nuhu. Annabi Nuh shi kuma ya ce a je wajen Annabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim ya ce aje wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya ce aje wajen Annabi Isa, shi kuma ya ce a tafi wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a nemi ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ceton mutane, a yi hukunci, ya yi hukunci wa bayansa, kowa ya san makomarsa. Ga hadisin kamar haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane a ranar tashin alkiyama. Wa hal tadruna mimma dhalik? Kun san ta yaya aka yi na zama shugabansu? Yajma'u Allahu an-nasa al-awwalina wal akhirina fi sa'idin wahidin. Allah zai tara halittansa na farko da na ƙarshe akan ƙasa guda ɗaya, wadda shine abin da muka ambata a baya, wadda ake kiransa al-hashr, hashru al-khala'iq, hashrun nasi min quburihim wa ghayriha ila al-mawqif. Mawqif ɗin nan shine sa'idin wahidin, wata ƙasa ce faffaɗa da za a haɗa na farkonta, halittu na farko, mutanensu da aljanu, duk a wannan filin za su haɗu a gu guda. Yusmi'uhum da'i, mai kira yana jiyar da su. Idan aka yi magana, aka samu mai magana guda ɗaya, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana, to kowa zai ji. Wa yanfudhuhumul basar, gani shi ma yana isa wani farkon su da na ƙarshen su, ba wadda ba a ganin sa, ba wadda kuma ba zai ji jawabi da bayani da za a yi a wannan filin ba. Wa tadnu shams, sai rana kuma ta kusato, a kusato da ita. Fa yablughu an-nasu min al-ghammi wal karɓi ma la yutiqun wa la yahtamilun. Idan aka matso da rana saman kansu, sai mutane su shiga cikin baƙin ciki da fitina da azaba da wahala irin abin da ba za su iya haƙurinsa ba. Rana ta zo saman kan mutane, gumi ya game wani tun daga ƙafansa, gumi ya abinan har kansa, wani ƙasa da haka. A irin wannan lokacin fa yaqulun nas, sai mutane su ce ala tarawna ma qad balagakum, yanzu jama'a mutanenku da aljanunku ba ku ga abin da ya abin ɗinku ba, ya riske ku ba, ya same ku ba na wahala da fitina da wahala. Idan haka ya faru, ala tanzuruna man yashfa lakum ila rabbikum, ba za ku duba wani daga cikin annabawa ba, ba za ku duba wani ya je ya nemi Ubangijinku ya ba da cetonku ba, ya yi hisabi wa kowa, kowa ya san makomarsa. Mutane za su tattauna a tsakaninsu kan wannan. Fa yaqulu ba'dun nasi li ba'd, a nan sai sashin mutane ya ce wa sashi, alaikum bi Adam, shawari na mu tafi wajen annabi Adam. Sai a tafi a ɗunguma gaba ɗaya zuwa ga annabi Adam alaihi salam a matsayinsa na babanmu gaba ɗaya, baban mutane. Fa ya'tuna Adam alaihi salam fa yaquluna lahu anta Abul bashar. Idan suka zo wajen annabi Adam, wanda su ma kuma suna cikin waɗannan mutanen, sai dai Allah ya bambance manzanninsa da annabawa a ciki, za a gane su. Na aka zo sai a ce ya mahaifin mutane, anta Abul bashar, ya kai annabi Adam, kai ne babanmu gaba ɗaya. Khalaqaka Allahu biyadihi, yana daga cikin falalanka Allah da hannunsa ya halicce ka. Halittarka Allah subhanahu wata'ala ya yi ta ne da hannunsa, kamar yadda nassoshi na Qur'ani suka yi bayani. Wa nafakha fika min ruhi, sannan ya fura maka rai daga ruhinsa. Kai ɗaya ne daga cikin ruhin da Allah ya halicce su. Abin da ka fi sauran da shi shine kai ɗin nan Allah ya halicce ka ne da hannunsa. Wannan yana daga cikin falalanka. Wa amara al mala'ikata fasajadu lak. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'iku bayan halittanka suka maka sujjada. Yana daga cikin falalanka. Abin da muke nema shine ishfa lana ila rabbik, ala tara ila ma nahnu fi, ala tara ila ma qad balagana. Muna neman ka nemi Ubangiji ya baka cetonmu. Baka ga halin da muka samu kanmu a ciki ba ne na wahala da fitina da zafin rana a filin kiyama. Wato kafin a nemi ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ceton mutane wa shi, sai an masa me abin da Hausa suke kiransa gaisuwa da roƙon iri.
Sai an yi gaisuwa. Me gaisuwan anan shine cicciɓa shi da faɗan falaloli da darajansa da matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko, anta abul bashar, khalaqaka Allahu biyadihi wa nafakha fika min ruhi wa asjada laka mala'ikata. Kaga sai da aka faɗi manya-manyan falalansa guda huɗu. Sai ake cewa bayan haka to abin da muke nema a wajenka shine roƙon irin kenan, ishfa lana ila rabbik. Me yasa? Ala tara ila ma nahnu fi, ala tara ila ma qad balagana. To bayan an nemi ya nemi cetonmu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, anan annabi Adam zai yi magana. Fa yaqulu Adam alaihi salam, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdab ba'dahu mithlahu. Yace lallai ubangiji na a yau yayi wani irin fushi da bai taɓa yin fushi makamancinsa ba kafin yau, kuma bayan yau ba zai yi fushi kamar wannan fushin ba. Saboda halittunsa da yawa da suka zo duniya sun yi sharholiyansu ne, sun yi abin da suka ga dama, an turo musu annabawa da manzanni sun ƙi gaskata su. Allah ya ɗan jiyar da su daɗi na ɗan wani lokaci zuwa lokacin da ya kashe su. Yau kuma ga su ya tattara su domin ya tuna musu abin da suka aikata na aika-aika a duniya, da saɓawa manzanni, da ƙaryata manzanni, da ƙin imani da manzanni. Sa'an nan kuma ya musu hukunci da abin da ya dace da su. Sai ya zama a wannan yinin Ubangiji ya yi wani fushin da bai taɓa irinsa ba a baya, kuma ba zai taɓa irinsa ba bayan wannan yini. A nan kuma akwai tabbatarwa Allah sifar da ya tabbatarwa kansa da ita na fushi. Kuma daga hadisin mun fahimci Allah subhanahu wa ta'ala yana yin fushi da kafirci da kafirai kafin kiyama, a filin kiyama kuma zai yi matsanancin fushi da su. Sa'an nan shi yasa annabi Adam yake cewa ya yi fushin da a yau bai taɓa irinsa ba, kuma a baya ba zai sake kamarsa ba. To dai in annabi Adam ya faɗi wannan sai ya ce ni shawari na shine a tafi ya zuwa wani na, saboda me? Saboda innahu nahani an shajara fa asaituhu, nafsi nafsi nafsi, idhhabu ila ghairi, idhhabu ila nuhin fayatuna nuha. Yace ni ɗin nan a yau ba zan iya zuwa wajen Allah nemi ya bada cetonku ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min kada na ci wata bishiyar da ya hana ni cinta. Qur'ani ya mana bayanin lokacin da annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci annabi Adam, ya halatta masa komi a cikin aljanna, sai ya hana shi shi da matarsa cikin wata bishiya, wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Sai kuma shaidan ya sa masa waswasi cewa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina nasihin fadallahuma bi ghurur. Har da ya samu ya rudar da annabi Adam da matarsa suka ci wannan bishiyar. Falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajarati wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Annabi Adam anan zai kafa hujja ne na cewa a tafiya zuwa ga waninsa, saboda Ubangijinsa ya hana shi cin wannan bishiyar da ta zo cikin bayanin ta zo cikin ayoyin da na karanta. Sa'an nan sai shaidan kuma ya ruɗe shi cewa ai an ce kada ka ci ne saboda ba a so ka dawwama. Shawari na ka ci wannan bishiya, bishiya ce ta dawwama, duk wanda ya ci ta zai dawwama. Da ya ruɗe shi, ya ruɗe shi, shi da matarsa sai ya zama ya ci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kole shi, wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara, ban ce kada ku ci wannan bishiya ba, wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Anan sai annabi Adam ya nemi Allah ya gafarta masa, sai kuma Allah ya gafarta masa din. To a filin kiyama idan aka zo aka nemi ya ceci mutane, abin da zai kafa hujja da shi na cewa a tafiya zuwa ga waninsa shine saboda Ubangiji yau yayi fushi matsananci, baya so, yana da laifi duk da cewa an yafe masa, ya kusanci Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala.
Sai ya ce a wannan yinin tunda ni an hana ni cin wannan bishiyan, fa asaituhu, sai na saba masa, ni ma yau kam nafsi nafsi nafsi, ina ta kaina, ina ta kaina, ina ta kaina, ba zan iya yi muku komi ba. Sai ya ce izhabu ila ghairi, ku tafi zuwa ga wani na, ku tafi wajen wani annabin daban ba ni ba. Shawari na kuma izhabu ila nuhin, ku tafi zuwa ga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. A nan kuma sai mutane gaba ɗaya su ɗunguma zuwa ga annabi na biyu ko manzon Allah na farko kenan. Shi ma a je a yaba masa, a faɗi wasu daga cikin falalolinsa da abin da Allah ya keɓance shi da su na khasa'is. Sa'an nan kuma sai a nemi ya ceci mutane a wajen Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda aka nema daga annabi Adam. Shi ma daga ƙarshe ya ce a tafi zuwa ga waninsa, a tafi zuwa ga Annabi Ibrahim. Shi ma idan aka je wajensa bayan an yaba masa, an nemi ya yi ceton, da ƙarshe ya ce shi ma ya yi laifuffuka, yau ta kansa yake yi, shawarinsa a tafi zuwa ga Annabi Musa. Sai a ɗunguma zuwa ga Annabi Musa, a je a yaba masa, a nemi ya yi ceto, ya ce ta kansa yake yi. Daga nan sai ya ce shawarinsa a tafi zuwa ga annabi Isa alaihi salam, sai a tafi zuwa gare shi. Shi ba zai ambaci wani laifi da yawa ubangijinsa ba, amma dai zai ce a tafi zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, abdin ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Sai mutane su dunguma zuwa gare shi. In aka je shine zai tafi ya je yi sujada ga ubangijinsa, ya nemi a ba da ceto. A taƙaice hadisin da muka fara bi don ya siffanta mana yadda almawqif din yake filin kiyama. Idan muka zo darasinmu na gaba insha Allah za mu ci gaba da maganan daga maganan da annabi Adam ya yi na cewa a tafi zuwa ga annabi Nuhu. Mu ci gaba da karatu cikin dogon hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. A nan za mu tsaya saboda ƙurewar lokaci. Ku biyo mu darasi na gaba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.